Jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Abu ya lalace. To dan Allah dan Annabi ina so in kira ne. Baba Ganduje, na san kana na abin ka lafiya ba. Ɗin ya Rasulullah, ni ban san Baba Ganduje ba, amma na san akwai wa'anda za su wuce ma Baba Ganduje da wannan wayan, da wannan bidiyon. Dan ya Rasulullah, isar min da sako. Baba Ganduje, ana fyaɗe a cikin jihanka, a cikin ƙauyukanka, kuma in short, sarkin gari shi yake ɗaura gindi. Yawa, saboda haka ina ba da emergency na fa cikin gaggawa. Akwai wani sarki wanda shi ne ya kashe maganan fyaɗe, ya hana a kai wurin 'yan sanda ana ma yarinya fyaɗe. Ba zan faɗi garin ba don ma a ɗauki mataki, amma don Allah don Annabi a isar ma Ganduje da wannan bidiyon. Ni kuma a contacting ɗina, insha Allahu zan gaya muku wani gari ne, tare da fatan kuma za a ɗauki mataki cikin gaggawa. Sarkin garin nan ya kamata a ɗauke shi. Bai kamata a ce da sarakunanmu da manyanmu ake ɗaure gindi ana mana buran uba ba. Yawwa, saboda haka don Allah don Annabi ina kira ne, duk ƙauyen da an san mai gari na da hannu a cikin maganan fyaɗe, ku isar da saƙo, saboda za mu tattauna su. Tunda ba za a mana ba, mu za mu tashi mu yi da kanmu. Saboda haka a jihar Kano yanzu haka akwai ƙauyen da sarki ne ya kashe maganan fyaɗe, ana ma mutum fyaɗe so nawa nawa marayu, wai sarki ne ya kashe saboda wanda yana yi fyaɗen yana ba su kuɗi. Za ku ci kutuman babban buhun buran uban ku kuwa. Na gaya muku kenan. Saboda haka don Allah, wanda yake da niyan ya taimaka, don Allah don Annabi ya mun menene ana kira shi, ya mun message, ko ya nemi wanda ya sani ya yi mini message. 'Yan iska kawai, 'yan buran uba. Ashe wato 'yan fyaɗen nan suna samun ɗaurin gindi ne. To insha Allah kun daina samu. Yawwa, Baba Ganduje, don Allah isar mini da saƙonnin a wurin shi. Yawwa, ina ce wani bayani ne, kun ga na ci kurza har ya sa ina na cikin gida na.